To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin nan Wasmit kashi na 15. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Allah sarki Aisha, a wurin ta tsuguna gami da sakin kuka cikin kewar 'yan uwanta. Shi kam Yusuf komawa gefen yana kallon ta cikin jin haushin kukan ya ce, "Ke, tashi mu tafi, ko kuwa na koro miki karnuka." Da sauri ta tashi cikin tsoro ta shiga mota suka tafi. Kafin su isa gida kuwa ta yi bacci, sai ajiyar zuciya take saukewa. Bayan ya yi fakin ne ya juya ya zuba mata ido. Ido ya zura mata cikin fidda numfashi a hankali a hankali, ko kiftan idon ya kasa. Kai ya dan kuma juyawa cikin sauke ƙwayar idon shi kan ƙirjinta. Riga ce da wando a jikinta sun matuƙar amsar ta, sai ɗan hula da ta tattara gashinta ta tura ciki, sai yadin lafaya mai matuƙar kyau ta yana jikinta a jikin shi. Baccin da take yi yasa ta ɗan zame daga jikinta da ta yi da ta ɗan kwanto ta kan shi. Hular kanta ta zame ta faɗa kan cinyar shi. Hannuwanta ɗaya ta tura cikin cinyarsa, ɗaya kuma ta tura kan kafaɗarsa, ta ɗan motsa gami da ɗan ƙara kwanciya a kan shi. Motsin da ta ɗan yi ne ya taimaka wa lafayar wurin warwarewa ta bar jikinta. Shi kam Yusuf gaba ɗaya ya ji shi cikin wani irin yanayi, so yake ya ɗauke idon shi daga kanta amma ya kasa. A hankali lips ɗin shi na sama ya ɗan raɓe da na ƙasan, harshe ya sa ya ɗan lashi lips ɗin shi na ƙasan da ƙarfi, ya wani irin ajiyar zuciya. A lokaci ɗaya ta ƙara kwantowa kan cinyarsa. Gaba ɗaya ya ji tsikar jikin shi ya mimmiƙe, ƙwayar idanuwan shi suka fara buɗewa da kyau. A karo na farko a rayuwarsa ya tsura wa ƙirjin mace ido. Yadda kanta ya ɗan yi kan cinyarsa, sai ya ba wa ƙirjinta damar ɗagowa sama. A take ya ji jikin shi ya fara ƙyarma. Kai ya mayar jikin seat ɗin yana fesa numfashi. A ranshi yake cewa, "To me hakan? Me abin gani a jikin wannan rikitacciyar yar?" Shi yanzu matsalarsa ɗaya, yana tada ita ya tabbatar da kuka za ta tashi, duk ta hana shi bacci. Tsaki ya ɗan ja gami da ɗago kan shi cikin samo mafita. A hankali ya ɗago, hannuwanta na kan kafaɗarsa, ya haɗa da ɗayan hannun da ya tafi neman tsokana kusa da Hajiya. Ya ɗan ɗago kanta ya haɗa ya ɗan jingina ta da jikin seat ɗin da take zaune. Fita ya yi ya zagayo gunta, kanshi ya zura cikin motar gami da rungumota cikin jikin shi kamar yarinya. Da bayan shi ya koma ya rufe murfin motar. A hankali ya isa ƙofar shiga part ɗinsu, ƙara rungumota ya yi da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya buɗe ƙofar ya shiga da ita. Kan three-seater ya nufa da ita, cikin sanda ya kwantar da ita gami da ɗan tattaro gashinta ya mayar mata shi baya. Duk yana yin abin ne cikin gudun kar ta tashi. Ɗagowa yayi cikin ajiyar zuciya da cilla mata harara yana, "Aikin banza, jifa gaba ɗaya yadda aka haɗa ni da matsala, yarinya sai kukan tsiya." Tsaki ya kuma ja game da taɓa baki, ya juya ya nufi part ɗin shi kai tsaye. Toilet ya shiga, ruwa ya watsa a jikin shi, yana fita ya sanya kayan bacci. Riga ce da wando, wandon har ƙasa, sai rigar iya ƙugun shi. Daga samanta kuma zip ne kalar fari da ɗan ratsin yellow a jikin shi. Turare ya fesa jikin shi da shi cikin window ya ƙarasa cikin wajen shakar iskar da ta fara kaɗawa mai sanyin. Labulayen ya sassake game da kashe wutan ɗakin. Kan gado ya nufa cikin ajiyar zuciya ya kwanta, ya jawo blanket ya rufe kanshi. A hankali ya rantsa idanuwan shi. A take foton fuskarta ta faɗo mai. Da sauri ya buɗe idon shi don jin ihun da take ta saki daga falon. Tsaki ya ja game da cewa, "Shegen nan kuma mayya ta tashi, ba za ta bari na yi baccin ba, ba za ta bar ni na yi ba." Komawa ya kwanta da kanshi da nufin share ta, sai kuma ya ji sai ƙara surutai take, ƙara ta saki da ƙarfi tana, "Wayyo Allah na, kare, wayyo ya Ahmad, ka taimaka min." Sosai take surutun da ƙarfi. Kiran Ahmad da take yi ne ya tuna mai amanarsa, shi yasa da sauri ya miƙe cikin yanayin shi kenan ai na kaɗe. A falo kwance take kan kujera, sai famar riƙe hannu kujera take tana kuka tana ƙoƙarin faɗowa. Da sauri ya kamo ta cikin faɗa faɗa ya ce, "Wai wallahi ke so kuwa ce ke, kullum ba za ki yi addu'a ba in za ki kwanta, ki zo ki yi ta yi wa mutane ihu a gari." Ita kan bata ma san yana yi ba, sai faman shige mai jiki take tana ƙaƙumo shi. Yana ture ta tana ƙara maƙale mai cikin tsoron mafarkin da take yi, don har yanzu ganin karen yana binta take. A fusace ya sa hannun shi.
Ya rufe bakin nata. Jan haka ita kuma ta sa hannu biyu ta tura cikin rigarsa. Yar ya ji tsikar jikin shi gaba ɗaya ta miƙe. Idan shi ya runtse da ƙarfi game da tallabo ta ya haɗa ta da ƙirjin shi. Ɗakin shi ya nufa da ita kai tsaye, kan gado ya kwantar da ita. Ya ɗago da niyyar janye jiki shi daga nata, sai wani irin rungumo shi da buɗe bakinta da ƙarfi ta saka mai ƙara cikin kunnen shi. Sosai ya ji ƙaran ya ratsa shi. Ta kuma buɗe baki za ta kuma talla mai wani ƙaran. Da sauri, cikin rashin sanin halin da yake ciki, ya manna bakin shi kan nata. Harshen ta da ta dago za ta yi kukan ya cafke a kiɗime. Hannuwan shi ya sa cikin rawan jiki ya ƙara manna ƙirjinta da nashi. Gaba ɗaya ya ji jijiyoyin jikin shi sun tsaya cak, jinin shi ya tsinke, bugun zuciyar shi ta tsananta harbawa. A take zuciyar shi ta ringa harbawa tana watsa saƙonni a jikin shi zuwa ƙwaƙwalwar shi. Lokaci ɗaya jikin shi ya fara ɓari kamar mai rawan sanyi, lips ɗin shi suka fara ƙoƙarin aikin su da suka saba. Sai wani irin sauti yake saukewa. Hannuwan shi bibbiyu ya sa ya tallafo kanta ya ƙara mannawa da bakin shi. Cikin wani irin salo da fitar hankali ya ringa tsotsar harshen ta. Gaba ɗaya ya manta waye shi, ya manta wace duniya yake, ya manta da waye yake rayuwa, ya rasa tunanin shi baki ɗaya. Sosai yake sarrafa bakin shi cikin nata. Ita kuwa tun da ya kama harshen ta ta fara dawowa cikin hayyacinta. Hannuwanta ta sa ta ringa tutture shi, amma idan Yusuf bai ma san tana yi ba. Gaba ɗaya ta tsorata da shi. Ba abin da ya fi ba ta tsoron ma sai irin yadda ta ji gaba ɗaya jikin shi rawa yake. Da ƙarfi ta samu ta zaro harshenta daga tsotsar da yake mata. Da saurin shi ya sa hannuwan shi yana kama ta yana ƙara matse ta. Cikin kuka da tsoro ta ringa ture shi, tana ɗan bugun shi tare da cewa, "Bana so, wallahi bana so, ka bar ni mugu, ka wayo ummina." Shi kam Yusuf kai ya ringa juya yana ta danna ajiyar zuciya gami da matsota jikin shi. Da sauri ya samu ya laso pink lips ɗinta masu matuƙar taushin tsotsar su yake yana ta susucewa. Ita kuwa Aisha dukan shi take sosai tana, "Mugu kawai, azzalumi." Jan haka ne ya sa shi ya zara bakin shi daga nata gami da matsota ya ɗaura cinyarsa ɗaya kan mazaunanta, hannuwan shi kuma ya ƙara rufe bakinta da shi. Ba tare da ya yi magana ba ta yi ta yi ta yi ta matso ta kasa, sai zara ido take tana sauke numfashi. Shi kuwa da ƙarfi ƙarfi yake sauke ajiyar zuciya. A haka bacci mai nauyi ya kwashe ta. Shi kam Yusuf rayuwa ya yi a iya wannan lokaci cikin azaba. Ba abin da yake buƙata irin ya samu mai ɗebe markewa, ko zai samu ya kawar da ruwan fitinar da ke cinsa. A wani gefen zuciyarsa kuma haushin kanshi da kanshi yake ji, a wani ɓangaren kuma kunya mai tsanani ya rufe shi. Cikin jin tsaki ya zare jikin shi daga nata. Gaba ɗaya haushin kanshi yake ji. Toilet ya faɗa ya sake wa kanshi ruwan sanyi, wai ko zai samu Hajiya ta koma ta kama kanta. Da ƙyar ya samu ya fara nutsuwa. Dole ya yi wankan tsarki. Yana fita ya kimtsa. 3:25 ya fito masallaci ya tafi cikin jin kaɗaici da kanshi yake yi wa kanshi faɗa, "To me kai hakan Yusuf? Ya za a yi ka kasa controlling ɗin sha'awarka? Me yayi a jikin yarinyar nan?" Ya ja tsaki. Daidai lokacin da ya shiga cikin masallacin, nafila ya raka'a biyu, ɗauki Alkur'ani ya fara karatu. Ko da yana cikin karatun sai abin yake tunowa. Cikin takaici ya ringa addu'ar, "Allah ka bani ikon kau da kaina kan wannan yarinyar. Rabbi ka hana ni jin kunya. Allah ka sauƙaƙe min yawan buƙatar da nake ciki." A haka ya ta addu'a har aka zo aka yi sallah asuba. Qur'ani ya kuma ɗauka ya ci gaba da karatu har zuwa ƙarfe 12:20. Har dai aka zo aka yi azahar. Yana son komawa gida, bai san da wanne yanayi zai shiga ba. Haka ya zauna har aka yi la'asar, sannan ya kama hanyar gida cikin murtukewar fuska, wai shi kar ma ta ga ƙofa ta raina shi. Ita kuwa tunda bacci ya ɗauke ta bata farka ba sai 6 daidai. Da sauri ta miƙe gami da fita daga kan gadon. Cikin mamaki ta kuma ware idanuwanta ta zuba a ɗakin ido. A fili ta ce, "Me ya kawo ni nan kuma?" Nan take kuma ta tuno sunan ne sun tafi. A hankali ta sunkuya ta kalli jikinta. Riga dai da wando suna nan, sai dai ba lafayan, ba hula. A hankali ta fara tuno mafarkin da ta yi na karnuka na binta kai. Ta kuma ɗagowa cikin kallon ɗakin. A fili ta ji, "To kenan zuwa na ɗakin nan kuma ya aka yi shi? Ko dai abin da na gani a mafarki da gaske ne? Kai a'a," ta ba wa kanta amsa. Amma Yusuf ɗin nan zai wani abin. A'a, dama dai Da ma dai ya Ahmad ne. A haka dai ta bar abin a matsayin mafarki. Tana idar da sallar asuba ta ɗan sa 'yar ƙaramar riga wanda iyakacin ta giwa kalar red da hulanta, saboda dan yanayin zafi garin, gashinta ta mayar ta baya. Tana gamawa yunwa kuma ta ce, "Assalamu alaikum." Sosai take jin yunwa, har da jiri-jiri take ji. Cikin takaici ta kira Sadiya, amma kuma layin bai shiga. Falo ta dawo ta zauna bayan ta duba cikin kicin ɗin ba wani abu dafaffe. Zama ta yi kan kujera tana riƙe da jikinta, hawaye na bin fuskarta. A hankali take faɗin, "Wayyo Allah na, yunwa nake ji, wayyo ummina." Haka fa ta zauna har zuwa yanzu duk ta je mai. A haka ya shigo ya same ta tana kuka, fuska ya ƙara haɗewa game da watsa mata harara. Ya ta tsaki ya wuce falon shi. Ganin haka ya sa takaici ya kuma cika ta. Tashi ta yi ta bi shi tana kuka. Da sauri ya juya ya kalle ta cikin tsawa ya ce, "Me haka zaki wani ringa bi na a baya kina ta kuka? Me aka yi miki?" Ƙara matso shi ta yi cikin yanayi
Da yake duk kun tsufe shi ne kuke ta ɓaɓato a kai, to wallahi zan shirya zan je Yola gun Baba Umar da iyayen Ummina, tun da kun fi son sai wasu sun ji ɓarnar da kuka tutiyar aikatawa. Zan je na ce Baba Umar ni bana so kar a kuma haɗa koda sunana da wannan mayyar yarinyar, ni na tsana koda ganin ta ne, ban ko ƙaunar tunata. Ya ƙarasa magana yana tattara phone ɗin shi cikin kallon yarintar da take mai. Ta ce, "Dole bi kar ka je za fa ka ji kunya wata ran." Harara ya watsa mata ya ce, "Duda wallahi in baki daina kira na haka ba, ba zan sake zuwa gidanki ba, ai dama ba ni na kira ka ba." Ta bashi amsa. Aisha da ke jin duk hirar da suke tana tsaye ƙofar shigowa, dama tun da safe ta zo, kafin ya shigo ne ta je gun matar mai gadin gidan, kakar tasu. Ita ma kanta kaka bata san ba ta nan ba. Tsaye ta ita din tab hawayenta idan tab hawaye a idanta, bata lura da shi ba sai jin da ta yi ya yarfa mata mari, ya sa laptop ɗin shi hankaɗa ta, ta faɗa ƙasa, shi ko ya yi wucewarsa. Tunda ya fita ta je ta kwanta kan cinyar kaka tana ta kuka mai shiga rai. Da ƙyar ta yi ta rarrashin ta cikin kuka ta ce, "Ba gashi ba, ai kuna gani da idon ku kaka, wallahi kun sani sare mugu ne, bai ƙaunata, kuma shi ne kuke wani cewa za ku ƙulla min Kaka, gajiya da ni kuka yi shine kuke neman mai kashe da ku.
ni. Amma ina ta
A'a Aisha, insha Allah ba zai kashe ki ba, da yarda Allah zaki zama zahara a gare shi." Tashi ta ta gyara mayafin tura dan bakinta ta ce, "Sam kaka, ba ku duba haram ko halal kan batun auren nan ba, shi yasa ba amfanin sauraron ku."
jikinta, so na san yadda
Cikin zuciya ta ce, "Ni ya riga da zuciyata ta bushe, zan daina tsoron amma Yusuf, ko da ko kashe ni zai."
Ta fara sauya mai yanayin gudun
Ta juya ta tafiyar ta. Kaka na, "Ki zo Aisha." Ta ce, "An ki zuwa yau Juma'a, kuma yau ne Baba Bello da ya Abubakar suka dawo daga ƙasa mai tsarki daga aikin umara da suka je.
Shi dai bai kula ta ba, a hankali ta ƙara matso shi tana ciki na yunwa nake ji.
Gaba ɗaya suna cike a babban falo suna ɗan hira.
Tsaki ya ja cikin jan haushi ta ya miƙe ya koma falo.
Adam ma da ya je Yola jiya ya dawo, shi yasa suke cike a falon suna ta hira.
A falon ma zuwa ta gefen shi kan tirisita ta zauna gami da kamo hannuwan shi ta kwantar da kanta damtsa hannuwan shi a hankali sun kai da ya zuba mata ido don jin gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, sai wani numfashi take sauke.
Sai Aisha ne da take ɗakin su ta yi shiru cikin tunani ko me yasa Ahmad ke gudunta. Idan ta a lumshe, hawaye na bin gefen fuskarta. A hankali Abubakar sa hannun shi ya share mata ƙwallar.
A hannuwan shi ya zame gami da miƙewa ya kalle ta a fakaice ya ce, "To ki sake ni mana, zan fita na siyo miki abincin.
Cikin rarrashi ya ɗago ta yana gyara mata gashin kanta da ya ɗan baje. Cikin tausayarta ya ce, "Ayya auta Ummi, me yasa kike keɓe kanki daga cikin mu?
Ni dai mu tafi tare." Ta ce da shi cikin kuka.
Bana jin daɗi sam, na fi son ganin ki kina raha da walwala.
Da ka ji maganar ta ka san tana tare da yunwa.
Aisha, ki yarda da kaddara, ki jure zafin da kike ji, duk abin da kike ji bai kai abin da Ahmad ke ji ba.
Janye hannun yayi gami da ficewa da sauri yana yarinya sai koke-koken tsiya. Yana fita masallaci ya wuce sai da yayi isha'i ya biya restaurant ya siya mata abinci.
Baki ga yadda ya dawo ba? Amma a hakan yake ba wa iyayenmu ƙarfin gwiwar yi wa nasu iyayen biyayya.
Gida ya nufa da ƙafa yake tafe da yake ba nisa sosai.
Kanta ta manna a jikin shi ta ci gaba da shekar kuka tana, "Ya Abubakar, ka fa san waye amma Yusuf, ka san bai da wani buri a duniya da ya wuce ya sa na bakin ciki.
A bakin ƙofar shiga ya same ta jingine da ƙofar sai kuka take yi. Ganin ya wuce ne ta bi shi da ɗan sauri game da kamo hannun shi juyawa ya ce, "Dan Allah ki daina takura min, ki je kicin ki ɗauko plate.
Ya Abubakar, ko ka manta uwa ɗaya uba ɗaya muke? A ina aka taɓa irin auren nan?" Kai ya jinjina ya jawo hannuwanta suka nufi falo yana, "Aisha, kada ki tsananta bincike, ni zuciyata tsinkewa take saboda ban san me a ƙasa ba, ban san jin wani mugun ƙulli, shi yasa bana son binciken."
Cikin rawar murya ta ce, "Ni ba zan iya ba. Jiri nake ji." Kai ya jingina gami da miƙewa ya ɗauko ya zuba mata ya tura mata gabanta. Da sauri ta tura plate ɗin tana, "Ni ba zan ci wannan kayan tafarnuwan ba.
Haka ya ja ta suka tafi. Suna shiga tana maƙale da hannuwanta cikin hannun Abubakar suka zauna, ta ɗaura kanta kan damtsen hannun shi.
Ni dai ka dafa min ko ci ne." Zuwa yanzu kam ya gama hatsalowa shi yasa ya miƙe cikin fushi yana, "Karki ci, karki ci dan Allah, kar ma ki ci, cikin ki ne ko nawa.
Ahmad da ke sunkuye da kanshi sai yanzu ya ɗago ido cikin ido suka yi da ƙarfi ya ji zuciyarsa na dukan tara tara
In kin ga dama ki tabbata a haka."
Haka ka ji iskanci, ni ne ma zan miki girki.
Cikin ƙarfin hali ya miƙe, ya ɗan kalli Yusuf da ke murtuke da fuska ya ce, "Mu tafi ko?"
Ɗaki ya nufa yana ta mita, ita ma tashi ta
Kai ya ɗan girgiza mai, "Ba za ka tafi ba?"
A gefen ta ringa rusa kuka.
Eh, ya ce. Gaba da ya ci gaba da latsa phone ɗin shi, kuma cikin hikima ya zame ya bar gun ɗakin shi ya tafi. Duk abin da yake bin shi da ido kawai take. Bayan fitarsa kaɗan ta ɗan saki hannun Abubakar ta miƙe ta yi waje. A hankali ta murɗa ƙofar ɗakin ta shiga can ta hango shi kwance kan gadon shi ya yi ruf da ciki. Matsowa ta yi cikin sanda ta sa hannunta ta zara picture ɗinta da ya kifa a kai, idanuwansa ya rufe game da cije lips ɗin.
Ta sa shi fafur dole shi ya fifita ya bata ta sha.
Cikin ɗan dakewar murya ta ce, "Buɗe idon ka, buɗe Buɗe suka kalle ni, ka gaya min me a zuciyarka, shin zaka gaskanta zancen ka na baya ko zaka ƙaryata kanka da kanka?"
Tana gama shanya ta ɗaura mai kwaf ɗin kan cinyarsa, ta sa kanta cikin hannuwan shi a take kuma sai zufa ya ƙeto mata Ta ko ta ina lokaci ɗaya kuma ta fara rawan sanyi sai karkarwa take.
Kai ya ringa juya cikin dashashshiyar murya yake ta maimaita, "A'a, a'a."
Kwaf ɗin ya ɗauka ya ɗaura kan bedside ya zame ya ja baya da ita gami da tura mata gabanta da bayanta shi ko ya je ya rurrufe ko ina gami da kashe filon.
Hannu ta sa ta dafa ƙafa kafaɗun shi ta ce, "Ya Ahmad, wallahi kashe mu kake sanyi ƙila fa yadda ka dawo da rayu kalla fa yadda ka dawo da rayuwar mu."
A hankali ba tare da tuna komai ba ya zo ya kwanta a gefenta.
A hankali ya ce, "Aisha, ni ne da laifi, me yasa kike ƙara azabtar da zuciyata?"
Phone ɗin shi ya zaro.
Eh, kai ne da laifi, ashe dama yaudara gaskiya ce maza na yi, sannan kai sai ka rasa wacce zaka yaudara sai ni ƙanwarka.
Adam ya kira cikin sanyin murya ya ɗaga gami da cewa, "Wallahi kai banza ne Yusuf, koyaushe sai ka Ka daidaici ina jin daɗin rayuwata da matata.
Ka san dama ba aure na zaka yi ba, me yasa ka cutar da zuciyata? Ya Ahmad, ka cuce ni.
Sai ka wani matsa min."
Ta faɗa cikin kuka kan ƙirjin shi ta faɗa tana kuka sosai tana ɗan bubbuga ƙirjin tana, dama baka so ni ba.
Tsaki ya ja cikin kufula ya ce, "Banza kawai na mamajo. Ka ce kashe wayar in bai maka ba." Dariya ya ɗan yi cikin tsokana ya ce, "Gaskiya ka bari da safe mu yi magana dan yanzu kam ina jin ɗumin matata."
Dama baka so na, ashe zancen ka ƙarya ne da kace Aisha ce bugun zuciyarka. A hankali zuciyarsa ke ta cushewa, zancen ta ke ratsa shi, idanuwan shi ya fara buɗewa, bakin shi ya fara motsawa, zafi da yake ji ya fara bunƙasa cikin rauni ya kamo hannuwanta ya ɗaura kan ƙirjin shi ya ce, "Kin ji, har abada ba zan miki ƙarya ba, haƙiƙa ke Aisha ke ce bugun zuciyata.
Ya ja tsaki gami da katse kiran. Lumshe idanuwan shi ya gami da shakar sanyin da AC da ke feso masa. Ga wani irin ƙamshi da ɗakin ke lokaci ɗaya tunanin shi ya fara juyawa, jikin shi sosai ya nisa cikin tunani can ya ringa jin yadda take rawan sanyi sai ƙara matso shi take.
Na gaya miki duk numfashin da zan zuƙa da son ki nake zuƙarsa.
A hankali ya ɗan ja baya, ita kuwa jin ɗumin blanket ya sa sai ƙara matso shi take yi.
Wallahi ina mai shaida miki rayuwar Ahmad saura kaɗan tunda aka tirsasa wa zuciya ta fidda ƙaunar ki Aisha.
A hankali ta mirgina ta isa
Ki sani wallahi duk ran da na gama cire ki a raina to tabbas a ranar zan bar duniya.
cikin jikin shi ƙara matso shi ta don jin ɗumin jikin shi na ratsa ta.
Cikin san tsananta kuka ta ce, "Okay, zaka cire nan a ranka kenan?"
Kanta
Eh Aisha, ya zama dole na yi wa iyayenmu biyayya. Da ƙarfi ya danna hannuwanta kan ƙahon zuciyarsa ya ce, "Ki ji, har abada zan mutu da ƙaunar ki." Hannuwan shi biyu ya haɗa ya ce, "Please Aisha, fitar nan a ɗaki na, ina roƙon ki kar ki ƙara zuwa gona."
Ƙarfi ƙarfi sosai ya ji na ratsa shi duk da jallabiyar da ke jikin shi dan bai samu ya shirya shirin baccin ba.
Kallon shi ta yi sosai cikin zub da ƙwalla ta ce, "Fitar numfashinka shi zai yanke nawa numfashi yayin da muka muka mutun zuciyar ɗan uwanka da ka fi so zaka buga
Hannun shi ya ɗan sa da niyyar ture ta amma sam bai da ƙarfin haka don duk jinin jikin shi ya tsaya. Kwanyarsa kuwa tamkar an cinna mata wuta ne.
dan rashin ka. Ta sake kallon shi ta yi murmushin takaici ta ce, "Allah sarki duniya, su Abba za su ga tarin gawar ƙawar waki wataƙil rashin ka ya sa abba na abba na barin duniya.
Cikin rashin sanin halin da ya jefa ta ya jefa kanshi ya jawo ta jikin shi da ƙarfi ya matse ta lokaci ɗaya kuma ya ringa sauke ajiyar zuciya. Lips ɗin suka fara motsawa a hankali jikin shi ya fara saki.
Ayya Baba Bello zai ƙunci takaici da ɗacin rayuwa. A hankali ta matso shi ta ce, "Yau zan yi ban kwana da kai."
Ita kuwa jin ɗumin shi ya sa ta ƙara ƙanƙame shi ta maƙalƙale shi gami da ƙara juyawa kanshi gaba ɗaya hannuwanta ta ɗan ɗago cikin yanayin yanayin mai fama da zazzaɓi ta sauke hannun kan marar shi.
Kiss ta kan kumatun shi yayin da shi kuma ya rumshe ido. A hankali ya manna kanta kan ƙirjin shi, can kuma ya ɗan ɗago ta ya manna mata kiss a goshinta. Ta kalle shi cikin yin murmushin takaici ta sake shi ta tafi tana suyar zuciya.
A take ya ji wani irin abu ya ziyarce shi wata iriyar muguwar guguwar sha'awa Ta yunƙuro mai, shi yasa bai san lokacin da ya saki ɗan wani irin sauti ba, "Wayyo!" Gami da matso ta jikin shi ya ringa shafa mazaunanta. Burinsa ya ji fatarta na gogar tasa amma ya rasa ta yadda hakan zai kasance. So yake ya ji shi a sabuwar duniya amma ya rasa ta yaya. A zuciyar shi ko cewa yake, "Me kake son aikatawa Yusuf?" Tsaki ya ja amma a cikin ranshi a fili kam sai lips ɗin shi da suke ta motsa. Cikin kiɗimewa ya manna ƙirjin shi duk da a ran shi wai ai so yake ya kore mata sanyi da take ji zai yi. Gaba ɗaya ta fidda shi cikin hayyacinsa, dole ta sa ya ringa cakuɗa ta cikin jikin shi da azabar da taurin kai ya samu baccin azaba ya ɗebe su. Asubar fari ya zama jikin shi cikin jan haushin kanshi da kanshi. Ƙarin takaicin shi ma sai ya yi wanka. A haka dai ya shirya ya tafi masallaci. Ita kuwa tana tashi ta samu baya nan. Ta koma ɗakinta ta yi wanka da sallah gami da dawowa falon. Zazzaɓi kuwa har yanzu yana ɗan damunta. Shi kuwa Yusuf daga masallacin makarantar su ya nufa, bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Yau ma kamar jiya haka ta tasa shi a gaba da kuka tana jin yunwa. Yunwa take ji don tun jiya bata kuma cin komai ba. Shi ko faɗa ya ringa yi don takaici kuma ba yadda ya iya, dole ya fita ya siyo mata. Sannan kuma ta ce ita abincin tafarnuwa ba za ta ci ba. Dole yau ma ya shiga kicin ya ɗan mata abinci mai sauƙi. A hankali yanayin zaman su ya fara canzawa, wani iri zama ya fara zama musu sabo.
Zuwa yanzu Yusuf ƙarfi da yaji ya zama shi ke kula da Aisha sosai, sun kuwa ɗan saba, duk da kullum sai ya yi ta mata masifa. Wasu lokutan kuma da dama tana haddasa mai tashi muguwar sha'awarsa ta yadda yake kwana da azaba. Yau Juma'a, tun da Yusuf ya fita da safe bai dawo ba sai yanzu da yake tafiya a hankali cikin yanayin shi na nutsuwa yake takawa. Iskar damuna mai daɗi da ƙamshi ke ta kaɗawa sosai, ya ji nishaɗi ya fara ɗibarsa. Iska ce mai sanyi a kan shi, furanni a hankali walƙiya ta ringa haskawa, rugugi ya fara a hankali a haka ya iso tsakiyar falon. Ita kuwa Aisha gaba ɗaya ta gama firgita da razana. Wani irin walƙiya aka yi da sautin ƙaran aradin mai matuƙar tsawa da rikitarwa daidai lokacin. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙaranci na lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 16 ta.